Ya rantse da Alƙur'ani izo 60 saboda ya ci wasu kuɗi. Ma'ana, wani matashi ya rantse da Ƙur'ani izo 60 domin ya ci wasu kuɗi wanda ba nasa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk kalan mu'amalar da za ka yi da wani, ana jan hankalinka, ko da daga kai sai shi ne, to akwai Allahu subhanahu wa ta'ala wanda yana ji yana gani baya bacci. Wani matashi ne daga shi sai abokinsa suka keɓe a ɗaki, yake ce ma abokin nasa, "Abokina, zan baka ajiyar kuɗi sakamakon nan gaba akwai hidima mai girman gaske wadda ke taho min. Ka san kuma ba wata tsayayyar sana'a garan ba, idan ya kasance ban tara ba ban san ya zan in wannan hidima ba." Sai abokin ya ce, "Lallai ka yi farar dabara." Haka suka yi. Wannan aboki wanda zai bada ajiyar kuɗi, idan ya je aikin ƙarfi, ya dingi kawo ma wannan abokin nasa ajiyar kuɗi tsawon shekara da shekaru. Bayan wasu shekaru ya tara kuɗi masu tarin yawa, sai ya zo ya samu abokin nasa a ɗaki kamar yadda suka zauna. Yake cewa, "Kaga ajiya maganin wata rana, a halin da ake ciki yanzu buƙata ta taso, ina buƙatar waɗannan kuɗi." Wannan wanda ake ba ajiyar kuɗi ya ce, "Sam, ni baka taɓa ban ajiyar kuɗi ba." Wannan mai bada ajiyar kuɗi ya ɗauka wasa ne, ya ce, "Ka cika son wasa kai." Tun dai suna cikin ɗaki rigima ta kai su har hitowa ƙofar ɗaki. Rigima ta kai su har zuwa ƙofar gida, yana cewa bai bashi ajiyar kuɗi ba. Mutanen unguwa kaf aka taru. Ya rantse ya maya shi bai ba su ajiyar kuɗi ba, wannan kuma na cewa na baka. Aka tai wajen mai unguwa, aka je wajen hakimi, duk abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ƙarshe aka tura su kotu. Bayan an tura su kotu ne alƙali mai shari'a shi ma ya iya yin sa wannan ya ce ba a ba su ajiyar kuɗi ba. Alƙali ya ce, "Ban da zaɓi. Za ka iya rantsewa da Ƙur'ani izo 60 mai tsarki mai daraja akan ba a baka ajiyar kuɗi ba?" Ya ce, "Wallahi zan iya, ni ba a ban ajiyar kuɗi ba." Haka aka ɗauko Ƙur'ani ya ɗora a kansa. Ya yi duk wata rantsuwa ta kira ma kansa bala'i akan in an bashi kuɗi ya ce ba a basa ba, wannan bala'i ya faɗa mai. Bayan ya gama, alƙali ya sallame su. Da suka dawo gida bayan kwana ɗaya biyu, wancan wanda ya bada ajiyar kuɗi har ziyartarsa yake domin ya ga wani hali zai faɗa. Yau da gobe wancan na tunanin ya ci banza, kun san yadda Allah yake, sai kamar ya ƙyale ka. Wata rana ya je bayi da niyyar zai bayan gari, a lokacin da ya duka yunƙurin da zai tuburarsa ta buɗe ga baki ɗaya, ko a ce tuburarsa yayin da ya yunƙuri zai wannan kashi ta buɗe fat ta fashe ga baki ɗaya, duk wani hanji har da duk zuciya da duk wani abu wanda kuka san yana a cikin jikin ɗan adam sai da ya hito waje ya watse nan bakin masai. A nan ya mutu mutuwa asara ta wulaƙanci. Babu ta yadda za a yi ka cuci wani dan kun keɓe kai da shi ka ce Allah bai gani ba. Mu ji tsoron Allah a cikin kowace kalar mu'amala, mu yaɗa wasu su gani, mu yaɗa.